Dambe mina na mutane suke gani da suka son dambe ya haɗa ka da Autan 'Yar Biyar? Ko wata so dai a haɗa Shagon Kosi da Autan 'Yar Biyar. An haɗa ku kun ce ba ku yi, har mai gidan dambe ya ce in damben mota ya haɗa ku kada ku yi. Kuma sai gashi ana ɗauko ma ƙuri'a, an ka ɗauko ma Autan 'Yar Biyar zagaye na gaba. Irin ɗan dambe irin Autan 'Yar Biyar yana da haɗari. Irin kasancewa mu gashi da ƙarfi, gashi da sauri, kuma gashi ya iya naushi. Shin ka lokacin da an ka ce ka ɗauko Autan 'Yar Biyar, me ya taho ma cikin rai? Da ka san tun da ka san kowane irin ɗan dambe ne.
Wallahi nasara kawai na gani a raina.
Shin dama kai kana son dambe da iri ne?
Ni in dai irin mai irin dambe ne, gaskiya ina buƙatar mai irin dambe.
Me yasa?
Eh, saboda irin damben da nake so a zo min kenan.
Kai ka yi so a taho ma faka faka.
Eh, ni na son kawai rabon taka ka nuna za ka cinye ni gaba ɗaya. Na yi jin daɗin irin wannan da wanda zai tsaya nan.
Kai mai ɗan waye waye irin Shamsun Autan ɗan Manzo iri ne dambe ne ba.
A shi wannan wahala na ka bashi, amma guduwa ya kai irin in na buga ya suma ko da na ƙara bawa ya yi randa bawul ya farfaɗo.
Wai har randa ba da kai kan buga. To shi Autan 'Yar Biyar kuma sai ga shi dambe ya zo ya ƙare cikin sauƙi ma yadda ma mutane ba su sare ba. Kuma an ka zo shi kawunka Hali Custom, an zo an ce ya zaɓi damben da ya son a yi mai, ya sake cewa Autan 'Yar Biyar da Shagon Kosi Layi. Duk da baku damben nan, kai lokacin da Hali ya ce a sake haɗa ku baka ji takaici ba saboda shi kai tun da akwai mutunci tsakaninka da kai da Autan 'Yar Biyar misali?
Gaskiya saboda abu na ya tunani, duk da dai ba mu dambe mun kai damben nan na buge shi, na yi tunanin zai iya zuwa tun da dambe zai iya ƙulluwa.
Ƙwarai, ya zo ya sake kama kai ya ce yana neman wansa, kuma bai kama ba.
Bai kama na ba, amma da aka sa mana damben sai na gyara da niyyar yi, sai na ce to ni ma lafiya lau haka take.
Ta. Babban magana ta gaba shine Shagon Kosi Layi, 'yan kallon damben Sakkwato sun yi ta ƙorafi su dai Shagon Kosi Layi Bahagon Mai Takwasara. Akwai wayanda an ka zauna an kai sharhi cewa su suka cewa suna ganin damben nan zai iya yiwuwa saboda maci da 'yan kallo suke da shi yanzu. Kana da niyyar dambe da Bahagon Mai Takwasara da can?
Babu wai niyyar dambe da Bahago. To kaga ranar ma an haɗa mu dambe a nan gidan ma.
Gabana na gani.
Ya ce ba mu dambe. Ka gani yau da ai in je in kama shi tunda ai ya nuna ba mu dambe da shi kuma can ba mu taɓa yi ba. Musamman ko ni duk a gurin ma daga misali kaga Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Kaga shi mutumina ne.
Mai gidanka ne.
Eh.
Ta.
Ko har shi Bahago ma akwai abubuwan da ya taɓa bani.
Gaskiya ne.
Eh.
Eh, saboda ka kashe Jamus Sokoto komi.
Eh.
Yanzu Shagon Kosi Layi, an sa gasan mota.
Kaga misali kamar lokacin da mun kai damben nan da Bahagon Mai Takwasara, Bahagon wannan kai 'yan sanda a Katsina. Kaga a lokacin Bahago shi ya fara zuwa kaina da kuɗin abu.
Gaskiya ne.
A lokacin wannan abun da ya faru.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To bari mu takaita mu dire kan damben nan na mota da ake. Duk damben ga duk gasan nan da aka yi, Shagon Kosi Layi kai ɗaya ne kai kisa uku. Kahin a fara damben nan, in an ka ce maka kila za ka kawo wanga matsayi yanzu, garan ka kasa ran za ka kawo wannan matsayi irin haka yanzu, taron 'yan damben da ka ga an yi ga gurmaɗa an zaɓo, tun da ba wai mutane ne irin damben wasu wurare da kowa taho ana sa shi ba ne. A'a, wannan zaɓa an kai an kasa. Sannan kama su ma Jamus an cinto su, duk da ba a cewa nasu gaba ɗaya ne an ka duk wanda aka ji da shi yana ciki. Ka sa ran cewa cikin wannan tarin 'yan dambe a ce kawo yanzu kai ake magana?
To kuma ka san komai shi nufin Allah ne.
Eh.
Amma ni ka ga misali kamar Kano za a iya samun kusan mu 100. Bai wuce mu zo mu takwas ba.
Gaskiya ne.
Ina zuwa a hannun. To shi wannan da an ka ce mu 24 ne. Dambe nawa sai na ga to gaskiya wanga abu akwai nasara a tattare.
Na'am.
Illa Allah ya ba mu sa'a. Kuma Allah sai ya lamunce mana.
Wannan haka. Ta.
Har na zo nan iya inda ake so, kuma da yardar Allah yanzu akwai inda muke so inda Allah ya ƙara kai mu.
To. Kamar damben nan yanzu kana za ka kun yi dambe na farko da kai da Jiniyo Ramadan, babu kisa da kai da shi.
Nan gaba in an sa rana za ku sake maimaitawa da kai da shi. Amma kafin dambe ya haɗa ka da ɗan Jamus Junior Ramadan, mahi yawancin gaba ɗaya kashi 90% supporters ɗinka Jamus ne.
Jamus.
Kuma ka duk maganganun da suke yi kana ji da kunnuwanka.
Ina ji.
Akwai masu korafin tun wannan lokaci suna cewa ya kamata ka yi musu karama hukuma Jamus. Tun da ma inda haka tubewa cikin Jamus din masu ma baka kuɗi da alheri mahi yawancin su Jamus ne. Wanga halin da ake ciki ma yanzu ma an Jamus din ta rabu da kashi biyu Sokoto saboda kai.
Haka.
Ya haka kallon wanga abubuwa, ƙalubale kake kallo ne ko nasara?
Nasara ce gaskiya. Daga Allah.
Su Jamus waɗanda sun kai goyon bayanka da farko yanzu sun kai zamansu inda suke, wasu sun ce sun bi ka saboda kishin jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Dukansu mi as saƙonka ga wannan ɓangaren guda biyu, saboda ya kamata a ji magana daga bakin ka?
Gaskiya ne saƙona wanda zan cewa ina wa mutanen Sokoto mutane ina godiya saboda akan addu'ar da ake mu, nasarar da aka tare da ni kaina wani lokacin tsoron kaina na kai.
Wannan gaskiya ne. Wato bala'in da haka kumsuwa kai kanka tsoro. Kun jiya daga bakin ku irin addu'o'i da tambaya da ake bashi, wani baka ma san shi ba.
Wallahi irin addu'ar da ake taimaka. Wani ban san shi ba wallahi. Wani ko gidan dambe bai iya zuwa wallahi.
Wallahi sai ya baka. Eh, amma kuma sai yana nan da kishin wannan abu.
Shi yasa ni kaina wani lokacin ina tsoron.
To gyara zaman ka fuskanci nan, zan maka wata magana. Yanzu wannan program ɗin da ake, Baba Alu Magatakarda Wamakko insha Allah zai ji maganan nan. Kila zai kalli wannan program ɗin da muka yi da ni da kai. Kai ne mai wakiltar karamar hukumar mulkin Wamakko. Tun farko an haɗa ma kalubalen da ake ciki. Kuma Allah ya taimake ka duk wannan kalubalen ka haye.
Gaskiya ne.
Yanzu duk mahiyawancin 'yan Jamus da sun ka koma kanka, mahiyawancin su saboda Baba Alu ne.
Saboda Alu.
Mi a saƙonka, mi za ka faɗa ma wani tabbaci za ka ba Baba Alu yanzu zai yana jin ka?
Gaskiya ni yanzu tabbacin da nake wa Baba Alu, illa mutanen Sokoto suke taya mu da addu'a, musamman wasu APC, wasu kawai Alu suke. Haka kamar da aka ce Sokoto su Alu suke ba jam'iyya ba.
Wannan haka yake.
To ni ma haka gaskiya ni Alu nake. Kuma sai Allah ya sa kuma na ɗauko suka ɗauko Sun ka ɗauko ni, kuma musamman ni ɗan Alu ne tun tale-tale tun ina yaro na.
Ka ɗauko local government, eh, sun ka ɗauko ka.
Abin da nake wa Alu gaskiya, Allah ya sa mu yi nasara. Da yadda Allah wannan mota a
Za ka kai mun baba ita.
Za a kawo ta Wamakko, za a aje ta kawai a yi rawun da ita, rawun ɗin nan na Wamakko. Kawai a yi mata fenti a batta a matsayin rawun.
Ko?
A sa hoton Alu.
Gare ta kai ka ban mai ita kyauta ka aje mai ita can.
Kawai a aje ta a Wamakko, a aje ta nan wannan abun gawan nama.
To
A yi rawun da ita kawai.
To an yi ta magana cewa ya kamata a je a gaida Baba Alu musamman wannan lokaci na sallah. Wasu suna cewa a bari sai ka ci motar nan. Wani ka fi buƙata wai kai?
Gaskiya ni yanzu ina so in son samu Allah ya yarda a ce mu je a gan shi, saboda idan aka gan shi ba mu Yawwa.
Eh, ka gan shi ka ƙara faɗa mai wasu wasu abubuwa wanda baka iya faɗi na.
Gaskiya saboda ban san abin da zai sa a ƙara mana addu'a daga can Wamakko ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abin da ya sa nake so in zo kawai ni mu je can, Allah ya sa in na ga Alu. Kaga in mun je can akwai abubuwan da zai sa a yi.
Wannan gaskiya ne.
Ba don wani abu ba, kawai dan da a ƙara taimakawa wannan motar ta zo.
Kawo yanzu duk cikin 'yan damben da kuka yi dambe da su, wa ya ko samun sa haka? Wa kai wa ya yawan buge ka? Wanda ya fi baka matsala cikin 'yan damben Najeriya, wanda ya fi samun nasara kanka. Kafin mu zo ga kai wanda ka fi samun nasara kai ne.
Wannan ya samu nasara kai na.
Eh.
To gaskiya wane na ma. Zazu na kawai wanda ya komo kudu.
To kuma ka ce Dogon Messi shi ma yana samun sa'a ka.
Eh, ai shi wannan tun da mun kai wannan damben mun yi damben yanzu ina ga kila ya fi 50 baki shi.
Babu kisa da kai da shi. Kai kuma
Har damba ma an haɗo mu a Kano wanda na cire Alasan ya ƙi zuwa, da an kace da ni zai dambe tsorata ya ƙi zuwa. An ka busa min waƙo ba.
To ya yi daidai. Kai kuma wa ka fi samun nasara kan shi wanda kai kanka abin yana baka mamaki?
Gaskiya ina da nasara da 'yan damba da dama.
To wa ka yawan bugewa gaba ɗaya?
Sun wuce ya wuce mutum ɗaya. Eh.
Wa ka yawan bugewa wanda da ka gane shi kai ka ga hanya ta buɗe? Wanda kai da ka gan shi ya haɗa ku da shi lahiya launi za ka ga baka da wata fargaba kai ne.
Gaskiya yanzu Autan Mamman na.
Wai ka samun da Autan Mamman da Autan Yabbewa ka samun nasara kai?
Autan 'yan biyar. Ok, gaskiya kowanne ina samun nasara. Saboda haka dukkan su gaba ɗaya ina nasara a kansu. Ai shi yasa na ce ma ba wai mutum ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. To amma su biyun nan dama kuma kaga sun dawo lokaci a wata bayan Autan Yabbe ya ɗan yi rauni da ya dawo daga bayan nan, kaga shi ma damben ya karɓe shi.
Suna da yawa.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda Gurma da suka ji da su gaskiya cikin waɗanda an matasa. Shi kuma Autan Mamman ya yi rauni shi ma ga hannu, ya dawo kuma damben ya aure shi. To kuma sai Allah ya aza ka kansu gaba ɗaya. Guda kaya mai kisa, guda guda kaya mai kisa. To.
Shi ni kamar kisa biyu na mai.
Eh.
Wancan babu ruwana da sun basuwa ko ba su basuwa ba, tun da ya dawo ƙasa. Na san na buge shi. Har gobe kisa biyu ke ɗaga.
Yau an bi nan sun fara shi ko kuma ka
Shagon Jango kake shi je Shamsu yake tambaya nan ne damben ku wannan shine na farko ko an taba yi dama?
Ba shi an na farko ba.
Kun taba dambe da Shagon Jango?
Eh, lokacin Shagon Auren Tonga ya zo da su Katsina. Damban Tambol, sai na kama Shagon Audu, sai sun ka zo sun ka tare. To ba mu samu mun yi damba ba, sai na zo Birnin Kebbi. Sun taho mun taho, haka da yanayin yankin su ne. Mun kai damba guda da shi ba kisa. Washe gari na ƙara kama shi ma bai ban damba ba.
Shi Shagon Jango ne?
Eh, ya nuna gaba ɗaya bai son damba da ni. Eh, sai na ƙyale shi na fita sabga ta har mun ka je Katsina mun ka zauna dai shi muna dambe, amma bai son dambe da ni, har ma yanzu yana ɗan ban wasu shawarwari haka in bashi.
Na Audun Tungan da ka taba haɗa ku?
Bai yadda ba, ina kama.
Har yau ba ku taba dambe da Shagon Audu ba?
Wallahi bai yadda.
To.
Na kama shi ko a Kano ya ƙi.
Kano wurin zaman Bahagon Alka'oji ne daidai.
Eh, shi ka taba dambe da Bahagon Alkawoje?
Bawan Alkawa da dambe guda mun kai bulish na 100,000 wanda mun kai.
Akwai kisa?
Ba kisa wallahi.
To Bahagon Ali Kansila babba fa?
A shi wannan abokin dambe na ne tun.
Ka taba dambe da Bahagon Ali Kansila babba?
To yana tun kusan corona muke dambe da shi.
Akwai kisa tsakaninku?
Ba kisa, dan mu bai taba kisa ba wallahi har yanzu.
Duk haɗarin nan da aka cewa ga Bahagon Ali Kansila, kai ba ka kallo ne ko?
Ina tun kafin ya hito muke dambe da shi, tun lokacin corona ba da yanzu shekara nawa kenan.
To shi ƙaramin fa?
Ƙaramin shi ba mu dambe da shi, amma babban muna dambe da shi.
Ƙaramin saboda yana yaron wancan ko kuma
Ba wai yana yaro ne ba.
Shi bai taba da ya gwada.
Ka san abin haɗuwar jini ne, gaba ne ma mun yi dambe da mai gida ne bai nuna za mu yi
Gaskiya ne. To akwai Garkuwar Kurma fa?
Eh.
Shi kun taba dambe da Garkuwar Kurma?
A shi ga ya ai muna dambe, shi ya taba kama lokacin da mun kai dambe da Autan Aisha a Maraba. Haka a lokacin ai ba a san Garkuwar Kurma.
Ba a san shi ba gaskiya yana Shi akwai kisa tsakanin ku da Autan Aisha?
Autan Aisha an ka sani. Ba kisa, shi ma mafi yawanci ana ga duk dambe guda muka su ƙi
O shi ma Garkuwar Kurma wanda an kai Sakkwato bakin shi kenan?
Shi ɗaya an kai, amma shi ai muna zuwa mu ɗaure wani lokacin ba mu samu damar yi.
To akwai a Garkuwar Aliyaro.
Amma ga shi Autan Aisha. Eh.
Kuna yi da yawa da shi Autan Aisha?
A dambe ɗaya mun kai bai ƙara yadda an kai dan masala su ke sa da ƙyale in mutum ya nuna bai son dambe, ni ban iya damben takura ba.
Gaskiya To ai akwai Garkuwar Aliyaro, shi ma yana nan cikin gidan dambe, yana ana cewa shi damben ku zai kyau duk da kun ka, saboda kuma duk kuna shan bugu. Ka taba dambe da Garkuwar Aliyaro dama?
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Malam Garkuwa.
Manu fa?
Manu muna dambe da shi.
Manu akwai kisa tsakanin ku?
Babu kisa.
Shi ma Manu duk damben da kuka yi da shi babu wanda ya buge wani?
Gaskiya ma muna dambe da shi sosai, ba kisa.
To.
Ya buge Lawali.
Lawalin Gelange. To shi Lawali dama kuna dambe?
Kisa na biyu kenan.
Ina ka taɓa buge Lawali?
Kano.
Kano ka buge Lawali. Musa fa?
Musa ba mu dambe.
Ali fa?
Ba mu taɓa dambe da Ali ba. An damben 25,000 an samu mana a Kano.
Girmamawa ce ko kuma shi ya riƙe girma ne na?
Sai an ka ban kyautar 30,000. A'a, kawai ne ko kana jin wani abu akwai inda lokacin kaɗan ɗaga.
Ka yi hankuri sai lokacin ka ya kai ba.
Gaskiya.
Wannan haka magana take. To Shagon Kosila.
Saboda shi Ali ba wai dan ba ne, shi faɗa ya kai. In dai ba kowari ne yake dan da su, faɗa ya kai, da an taɓa shi za a ga ya bi mutum haka.
Yana yawan hushi kenan kai Kun taɓa dambe da Salaka?
Hushi gare ya irin Salaka? Mun taɓa dambe da shi.
Akwai kisa tsakaninka da Salaka?
Babu kisa.
Aljani.
Bin son damben.
To aljanin Bahagon Nasarawa?
Aljani ai shi wannan yaron mu ne.
Ko yaron ka ne wannan ba baka
Ni gaskiya ko tun da ya fara lokaci ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Amma lokacin da yaron yana yaro, a wallahi lokacin a ɗaki na ma yake kwana tun muna irin isheri kara.
To cikin aljannun akwai aljanin Yahayan Tarasa. Shi an ce tun kuna don da ni dai guda kun kai gaba na Birnin Kebbi.
Ban sake ganin damben ku ba sai Sokoto.
Damben mu na Birnin Kebbi shi an na farko wanda mun kai. Wanda mun kai na muna sale baza.
Kwarai da gaske.
Ina ga shi an na farko gaskiya. Don saboda a Sokoto gaban da mun kai Sokoto nan bai kama ni.
Damben bai kisa ba ko? Damben ku na Birnin Kebbi bai kisa ba ko?
Bai kisa ba.
Ok, na nan Sokoto shine.
Kuma mun ƙara yi a Birnin Kebbi da yawa, shi ma bai kisa ba, amma na Sokoto na
To na ko na nan ai takurawa an kai, babu mai kama wani cikin ku.
A'a, na kama shi an biyan da ba.
To shi abbe yin damben da kai.
Eh, saboda shi muna nan da shi, ina zuwa ina kama shi saboda na san shi damben mu yana kyau, ko ba kashi za mu samu alheri, ina zuwa in kama shi.
Babban kalubalen ku Sokoto da kai daga kai har ɓangaren Jamawa, an kawo Shagon Jango, an ce an ɗora naira miliyan 1 kai ne, kana ɗaya daga cikin waɗanda an ka ce sai ya buge sannan ya ci wannan miliyan 1 ne. Akwai ka, akwai Dogon Messi, akwai Alasan, akwai Jiniyo Ramadan, Lawali ya ta ya te Lawalin Ali Kanan Bello, ina su ku biyan ne ko?
To ba ga tun na ya burki ba, kaga ya dawo.
Wai kana nufin miliyan ɗin nan shikenan ta kuce mai ka ganin ka?
Ta kuce mai kan ba ga burki ya ba tun da mun kai dan bai dawo ba.
To amma ai kai ma baka sake kama shi ba, bai sake kama ka ba.
To ai ni shi ya nuna ya ce ana dambe. Na ce haka take.
Ta. Cikin 'yan damben Najeriya gaba ɗaya, Shagon Kosila, yanzu wa kake da burin ka buge, in ka buge shi buƙata ka ta biya?
Kaga yadda mun kai Yanzu?
Wanda kila kana da shi cikin ranka, ban magana zazu ba da shi ba Allah yanzu.
Gaskiya suna da yawa.
Dawa dawa ne kake da buri?
Za su kai irin uku.
Ta.
Kaga yanzu da yadda Allah yana tunanin Allah ya fara ban sa a jino da bala in fara buge shi.
To ɗaya.
Eh. Sai Alasan.
Biyu.
Sai ɗan Yalon Tula.
Shi ya taɓa buge ka ne baka rama ba?
Ya taɓa buge da gaske.
Kisa nawa ya ma?
Ina kisa biyu.
Shi ɗan Yalon Tula. Ka ji jarumin da yanzu ya koma ɗan damben gida guda irin wannan ya ɗan Yalon Tula a ce.
Da yake shi ma kuma da muna haɗuwa da yanzu na rama.
Da kana ganin yanzu ok da ko da ya ka buge ka karhin bai kai, amma ai tsaran ka ne.
Ƙari na ya kai kawai ne, shi ma ba wani ina tattaɓa shi yana buge ni.
Gaskiya ne. Shi yanzu irin Bahago Mai Takwasara ba ka da burin buge shi?
Da Bahago.
Tunda shi a kuɗi yanzu irin Sakkwato shi a kuɗi. Ko yadda take da Ali haka take da Bahago bai.
A ni aka shi dan yadda yake. Haka ko dogo da yake shi dogo mai girana ne, haka da yake ba mu da mun je festival dan ya haɗo mu. Kuma mun yi dambe ba kisa, ya cire ni da foil.
Gaskiya ne. To.
Ga mai gidana ne.
Mai gidanka ne Shagon Kosila. To Shagon Kosila, muna ma fatan alheri, kuma sauran wasan ka ta mota. Muna ma fatan alheri gare ta, Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya.
Amin dan ya rasu.
Jama'a duka duka nan muka kawo shi ƙarshen wannan shiri namu na matasan dambe da muka tattauna da Ahmad Abubakar Shagon Kosilaye. A madadin wayanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji da kuma Shamsu Shehu Kajiji, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.